Majalisar Dattawa da sauran hukumomin tsaro na duba yiwuwar cire wasu sunaye daga cikin jerin waɗanda aka yafewa laifi a Najeriya. Wannan ya biyo bayan suka daga jama'a game da yafewa manyan masu laifi da suka haɗa da masu kisan kai da safarar miyagun ƙwayoyi. Ministan Shari'a Lateef Fagbemi ya ce har yanzu ba a fitar da takardar sakin kowa ba tukunna, domin ana sake nazarin waɗanda aka yafewa. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa akwai yiwuwar a cire wasu sunaye daga cikin jerin waɗanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa afuwa. Sake nazarin waɗanda aka yi wa afuwa ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da suka biyo bayan yafewa wasu daga cikin mutane 175 a ƙasar nan. Jaridar Punch ta wallafa cewa shugaba Tinubu ya yafewa mutanen ne bayan amincewar Majalisar Ƙoli ta ƙasa. Daga cikin waɗanda aka yafewa akwai tsofaffin sojoji, 'yan kasuwa, lauyoyi da masu laifi masu nasaba da kisan kai, rashawa da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Afuwar Tinubu ta jawo cece-kuce. Wasu daga cikin waɗanda suka janyo cece-kucen a jerin waɗanda Tinubu ya yafewa sun haɗa da Maryam Sanda. Kotu ta yanke wa Maryam Sanda hukuncin kisa ne bayan an kama ta da laifin kashe mijinta Bilyaminu Bello a shekarar 2017. Sai kuma Kelvin Oniarah, wanda ya yi ƙaurin suna a garkuwa da mutane a jihohin Kudu da Arewa ta Tsakiya. A wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasa, an bayyana cewa jerin sunayen an rarraba shi zuwa rukuni shida da suka haɗa da yafewa laifuffuka baki ɗaya, sannan an yafewa waɗanda suka rasu, girmamawa ga waɗanda suka rasa rayukansu, sassauta hukunci, da kuma sauya hukuncin kisa zuwa ɗaurin rai da rai. Ana nazarin afuwar Tinubu. Ministan Shari'a Lateef Fagbemi ya ce har yanzu ana nazarin sunayen kuma babu wanda aka saki daga gidan yari tukunna. Ya ce dole ne a tabbatar da cewa dukkan sunayen suna cikin ƙa'idar doka kafin a fitar da takardar sakinsu daga gidan yari domin su shaƙi iskar 'yanci. Hukumomin EFCC, ICPC da NDLEA sun nuna damuwa kan sunayen da suka bayyana a jerin sunayen da aka ce sun samu afuwar Tinubu. Sannan hukumomin sun yi zargin cewa sunayen ba su fito daga kwamitin da ya tantance sauran waɗanda aka yi wa afuwa ba. Haka kuma ana zargin wasu ma'aikata ne suka sanya sunayen ta bayan fage domin mutanensu su samu fitowa daga gidan yari. Wani jami'in tsaro ya ce wasu daga cikin waɗanda ke cikin jerin ba za a taɓa sakinsu ba saboda suna da hannu a kisan jami'an tsaro ko kuma garkuwa da mutane. Fagbemi ya gode wa jama'a bisa kulawa da ƙorafe-ƙorafen da aka gabatar, yana mai cewa hakan alama ce ta damuwa da adalci.